Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. Shiru na yi ina nazari kan maganganun da Titi ta faɗa min. Na ma rasa abin da yake min daɗi. Sai kawai na yanke shawarar tashi na ɗauro alwala. A daren ranar ko barci da ya ƙware a sata bai ga idanuna ba. Ina kaiwa mai kowa mai komai kukana. Sai bayan da na gama sallar asuba ina zaune ina lazimi, na ji alamar baccin yana son ɗauka ta. Sai na miƙe na ninke sallayar na fita zuwa kicin. Na shiga haɗa abincin breakfast. Sai ƙarfe 7 na gama daidai. Nan Titi ta fito daga ɗaki tana hamma. Ta ƙaraso inda nake ta ce, "Oh, ƙanwata, sannu da aiki. Barci ya kwashe mu ba mu daɗe da tashi ba." Ban dai ce mata komai ba, ita kuma sai ta kuma cewa, "An gama abincin ne?" Na gyaɗa mata kai. Ta ce, "To a zuba mana namu da kuma na oga." Ɗaki na koma na ɗauko kwanukan zuba abinci na fito da su na koma kicin. Na zuba musu nasu na miƙa mata. Ta sakar min murmushi ta ce, "Jiya kam saura kaɗan na cire yatsa don daɗi, kuma yallaɓai ma ya yaba." Na yi mata murmushi ta wuce ta tafi. Ban koma ɗaki ba sai na yi zama na a bakin kicin ɗin. Ina zuba ido domin yau na ɗauki alƙawarin sai na ga ta inda Sufiyan zai ɓullo. Jin kaɗan sai gashi ya fito da yaransa guda biyu, ita kuwa tana yi musu murmushi har suka ƙaraso daidai kicin ɗin. Na ce, "Yaya?" Wani turus ya tsaya yana bina da kallon mamaki. Na ce, "Zan so mu yi magana yaya." Agogon hannunsa ya kalla kafin ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Zan kira ki, yanzu babu lokaci, yara sun makara." Yana gama faɗin haka bai jira amsar da zan bashi ba ya bar gidan. Ni ma ɗakina na koma na zauna a bakin gado tare da zuba tagumi. Hawayen da suka gagara fita daga idanuna a daren jiya su ne suka zubo min a yanzu. Ban san hawaye na zuba ba, sai na ji zubarsa a kan ƙirjina. Ni kaina ba zan ce ga lokacin da na ɗauka ina hawaye a wajen nan ba, don wani barci wahalalle ne ya ɗauke ni. A cikin barcin da nake yi ne na ji ƙarar wayata, na miƙe na zauna ina addu'a. Na miƙa hannu na ɗauki wayar na saka a kunne tare da yin sallama. Sai na ji muryar Sufiyan ce ta riƙe kunne na. Na yi shiru ina sauraron abin da yake faɗi. Ki yi haƙuri ƙanwata. Ni kaina ban san me yake faruwa ba, amma sam na gagara shiga ɗakin ki. Muddin ma na tunkaro ƙofar ɗakin nakan ji na shiga tashin hankali mara misaltuwa. Shiru na yi ina sauraron abin da yake faɗi. Daga ɓangarensa kuwa, jin shirin nawa ya yi yawa sai ya kuma cewa, ina cikin muradi da begen son kasancewa da ke ƙanwata. Domin soyayyar da nake yi miki ba iya baki ta tsaya ba har da cikin ruhina. Ki fahimce ni. Sai yanzu ne na samu na yi magana na ce, na gane, Allah ya yi maka abin da ke damunka. Ya amsa da amin ƙanwata, ina fatan kin yi min uzuri. Ba da wani zaɓi, dole na amsa da na yi maka mana. Allah ya baka lafiya. Sai ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, a kullum ina jin ƙaunarki a cikin raina, kuma ina fata Allah ya yaye min duk wannan abin da yake damuna. Muka yi sallama na sauke ajiyar zuciya, domin jin muryarsa sai kawai nake jin farin ciki ya ziyarci zuciyata. Bayan magariba ina zaune a kan sallayata ina lazimi, sai ga kiransa ya shigo wayar. Na ɗaga tare da yin sallama. Muka gaisa, mun ɗauki lokaci muna hira kafin ya yi min sai da safe ya kashe wayar. Ina jin sallamarsa ya shigo gidan. Yara da Titi suka shiga yi masa oyoyo. Ta windon ɗakin nake leƙen su ina jin babu daɗi a cikin raina. Sai da ya ɓace wa ganina kafin na dawo na zauna. Na zuba tagumi ina nazarin abin da ke faruwa da ni. Domin ba zan juri zama a gidan da bani da ‘yancin ganin mijina ba ko kuma yi masa magana sai ta cikin waya. Yau ma ban damu da wani abu wai shi abinci ba, barci ɓarawo ne ya kwashe ni. Sai kiran sallar asuba ne ya tashe ni. Abu kamar wasa amma sai ya zama gaskiya. Tsakanina da Sufiyan babu wata magana ko kallon kirki a gidan, sai dai idan ya fita ya kira ni a waya mu yi ta hira, da ya kashe kuma shi kenan idan ya shigo gida ko kallo ban ishe shi ba, balle kuma na saka ran zai saka kafarsa a cikin ɗakina. Ganin dai wannan zama ba na yi ba ne, sai kawai na yanke shawarar fahimtar abin da yake faruwa a cikin gidan, domin zuwa yanzu na riga da na fahimci akwai sarƙaƙiya babba, duk da dai ban samu wata ƙofar zargi daga Titi ba. Da na zo kwanciya barci sai na yi lazimi sosai kafin na gabatar da sallar istikhara. Bayan na gama na yi addu'o'ina na kwanta barci. Washe gari tun da safe na tashi da wani irin ciwon kai wanda na rasa sam abin da yake min daɗi. Tagumi na yi ina nazari, sai ga kiran Hassana, ina ɗagawa ta fashe da kuka. Hankali na ya tashi matuƙa, da ƙyar na iya furta Lafiya kuwa? Sai ta ce, "Ukti, ina ji a jikina kina cikin damuwa." Sai na girgiza kai na ce, "Babu abin da yake damuna sai ciwon kai." Shiru ta yi kafin ta ce, "Na san ƙarya kike yi, sannan kuma na san akwai wani abu da yake damunki. Kawai dai ba kya so ki faɗa min ne." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Kuka babu abin da zai yi mana. Don Allah ki yi haƙuri, ki taya ni da addu'a." Sai a lokacin ne ta tsagaita da kukanta ta ce, "Allah ya jagora, Allah ya warware mana matsalolinmu." Na amsa mata da amin. Tun daga wannan ranar damuwa ta ƙara yi min ƙawanya a cikin zuciyata. Sai dai kuma a hankali na fara fahimtar abin da ke cikin gidan. Har na fahimci an yi wa Sufiyanu kafi ne a ƙofar ɗakina ta yanda ba zai iya shiga ciki ba. Idan kuwa ya tunkaro wajen, zai riƙa jin sam ba shi da nutsuwa. Kuma kafin da aka yi masa shi kaɗai aka yi wa. Duk wanda ya so zai iya shiga ɗakin a kuma lokacin da ya ga dama, amma ban da shi. Zama nan ina nazarin ta ina zan shawo kan wannan al'amari. Domin bindin ba wannan kafin na fitar daga ƙofar ɗakin ba, to babu wani kwanciyar hankali da zan samu a gidan aurena. Haka na ci gaba da tunani da neman mafita. Ban sha wata wahala ba domin ni kaina a lokutan baya ina aikin karya sihiri da kuma cire aljanu. Haka kawai na shirya na siyi dukkan wani abin buƙata na kira Umma. Bayan ta ɗaga na gaishe ta nace, "Umma, ba za mu taɓa girma a idanunki ba, kullum mu ɗin yara ne. Ko yanzu gani na miƙo ƙoƙon barata ina barar addu'a." Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, "Abin da ya zama dole kuma addu'a a kullum ina cikin yinta, amma za a ƙara kamar yadda kika buƙata." Na yi mata sallama na yi godiya na ajiye wayar. A daren ranar ban yi bacci ba, sai na tabbatar na cire wannan kafin da aka yi a ƙofar ɗakina, sannan kuma na yi ruwan addu'a mai ɗauke da ayoyin waraka. Na goge ɗakin da su, na yi turaren kafi, na saka turaren wuta, ɗakin ya yi ƙamshi. Jina nake yi wasai yau kamar wadda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Tsabar murna da yadda nake jin babu komai. Kicin na shiga na ɗaura ruwan abincin dare. Washe garin ranar a lokacin Titi ta shigo kicin ɗin ta ce, "Ƙanwata, zuba mana abincinmu." Kwano na ɗauko na zuba musu ita da yaranta. Sai ta ce, "To yau kam ba za a ba oga abincin ba?" Girgiza mata kai na ce, "Zai ci abincin amma yau tare za mu ci." Sai ta dafe bakinta ta ce, "To fa." Shi da kansa fa ya ce. Sai na katse ta na ce, "Na san abin da ya faɗa kuma ban manta ba. Amma yau idan ba zai ci abinci tare da ni ba, sai dai ya haƙura da cin abincin." Sai ta gyaɗa kai ta ce, "Babu matsala, mu kwana lafiya." Ta juya ta bar ɗakin. Ni kuwa na kwashi kayan abincin na shige da su ɗaki na ajiye. Kujera na jawo na zauna a ƙofar ɗaki ina jiran zuwansa. Can sai gashi ya shigo gidan. Har zai wuce na ce, "Yaya." Sai ya yi turus ya tsaya yana bina da kallo. Na ce, "Don Allah yaya, ina so mu yi magana ne." Ya amsa da faɗin, "Ina sauraron ki." Shiru na ɗanyi kafin na ce, "Haba yaya, kuma a nan za mu yi maganar? Mu shiga daga ciki mana." Ajiyar zuciya ya sauke, ga dukkan alamu yana ɗan jin tsoron shiga daga cikin ne. Na ce masa, "Babu abin da zai faru, albarkar Alƙur'ani yaya." Sai na kamo hannunsa tamkar raƙumi da akala. Haka ya shiga ban bayana har muka ƙarasa tsakar ɗakin. Na zaunar da shi akan kujera. Na zubo ruwa mai sanyi na tsugunna na miƙa masa, wanda dama na gama yi musu addu'o'in waraka. Sai da ya sha ya sauke ajiyar zuciya, sai kuma zufa ta karyo masa. Na ce, "Yaya, bari na haɗa maka ruwan wanka." Na shiga ban ɗaki na haɗa masa ruwa na fito. Ko da ya kammala man shafawar da zai yi amfani da shi ma sai da na tofa masa addu'a sannan na miƙa masa. Sannan kuma na ciro masa wata sabuwar jallabiya da na siya masa tun ina gidanmu. Na bashi ya saka. Abincin na zuba masa yana ci yana zuba santi har ya gama. Kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Ƙanwata, barci nake ji." Kan gadon da tun kawo ni gidan wannan ne karan farko da ya kwanta a kansa, na yi masa jagora yana kwanciya kwa sai barci. Ni kuwa na ci gaba da tofa masa addu'o'i domin karya dukkan wani sihiri da ke jikinsa. Kiran salar asuba ne ya tashe mu, wanda sam ban san lokacin da barci ya awon gaba da mu ba. Bayan ya dawo daga masallaci ya rungume ni a jikinsa tare da furta, "Na gode sosai ƙanwata." Murmushi na sakar masa na ce, "Allah ya bar mu tare yayana." Daga nan muka lula duniyar masoya, wanda ban san iya adadin lokacin da muka ɗauka ba. Sai daga baya ya rungume ni a ƙirjinsa ya ce, "Ƙanwata, a yi min izini bari na je na duba yara." Na yi murmushi na ce, "To yayana, a je a fito lafiya." Har ƙofar ɗakin Titi na yi masa rakiya kafin ni kuma na wuce kicin. Can sai gata ta shigo ɗakin ɗin. Na ce, "Anti, ina kwana?" Wani banzan kallo ta aiko min, wanda wannan ne karan farko da ta yi min irinsa. Bata ko amsa gaisuwar da na yi mata ba, na haɗa mata abincinta da na yara na miƙa mata. Ta kuwa karɓa ta fice daga kicin ɗin. Ajiyar zuciya na sauke, ganin wannan sauyin da aka samu dare ɗaya daga gare ta. Na ce, "Allah ya tsayar a haka, kuma insha Allah aniyarki sai ta bi ki." Na kwashi kayan karin kumallo na na fito da shi. Duk da dai ba wani daɗin jikina nake ji ba, Amma a dole nake daurewa ina yin wasu abubuwan. Sai bayan da muka gama breakfast kafin Sufyan ya fice daga gidan. Ni kuwa ko kayan ban samu damar kwashe su ba, na kwanta barcin gajiya. Da ranar da na tashi, kafin na yi wani yunƙuri, na ji sallamar Tita a falo. Na miƙe na fito, sai ta gama min kallon sama da ƙasa kafin ta ce, "Ban gane ba, wai dama barci kike yi?" Sai na gyaɗa mata kai. Ta ce, "To abincin mu fa?" Na ce, "Ki je, zan zo na girka yanzu." Na faɗa ina ƙoƙarin komawa cikin ɗaki. Ita kuwa ta bi ta ƙofar falon ta fice. Sallah na yi kafin na fita zuwa kicin na girka jollof domin na lura lokaci ya tafi sosai. Farin ciki da kwanciyar hankali ne suka wanzu a cikin gidan aurena. A ɗan lokaci kaɗan na yi ƙiba, na yi kyau, na yi sharabi na. Don babu abin da yake damuna sai ɗan abin da ba a rasa ba. Wasu irin halaye nake cin karo da su. Sosai zamana da Titi ya canja, yau da daɗi gobe aka san haka. Haka cikin haka har muka shaƙu da maƙwabtana, wanda ta dalilin Titi na san su, musamman ma Hanifa, wadda duk ranar da Sufyan baya ɗakina ina tare da yaranta guda biyu. Har wani ɓangare daga cikin kayan yara aka kawo ɗakina domin a nan nake yi musu wanka, na yi musu komai tamkar 'ya'yana. Sai dai har yanzu Allah bai azurta ni da samun ƙaruwa ba. A lokutan baya nakan samu ciki, amma kafin a je ko ina sai ya lalace. Tun abin bai dame ni ba har na fara tunanin samun mafita. Musamman idan Titi tana yi min gori ko kuma ta hana yaranta su je wani waje idan na aike su. Ganin dai wannan lamarin ba mai karewa ba ne, sai kawai na haƙura na fawwala wa Allah komai. A hankali samun da Sufyan yake yi sai ya fara yin ƙasa. Na ma rasa abin da yake min daɗi. Kawai sai na yanke shawarar fara kasuwancin kayan mata, wanda nake siya na haɗa da kaina na samu riba, ta yadda koda Sufyan bai kawo mana abinci ba, za mu ɗiba a cikin kuɗina na siya na girka mana mu ci mu ƙoshi ba tare da wani ya san halin da muke ciki ba. Haka ranar da zai fita wajen aiki, ina jin Titi tana yi masa tijara akan kuɗin cefane. Ya ce, "Na faɗa miki ba ni da shi, me kike so kuma? Idan da ina da shi kin san sarai na fi ƙarfin ƙin bayar da kuɗin cefane ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin barin gidan. Sai kuwa ta ja tsaki, ni ko na leƙo na ce, "Yaya, ina son yin magana da kai." Ya amsa min da to ina zuwa. Sai ya shigo ɗaki na, na miƙa masa kuɗi 10,000. Sai ya girgiza kai. Na ce, "Ka yi haƙuri yaya, ba zan juri ganin tana yi maka cin fuska akan abin da nake da iko da shi ba. Kar ka manta yaya, duk wani abu naka fa nawa ne." Shiru ya yi kafin ya miƙa hannu ya karɓa ya ce, "Na gode sosai ƙanwata." Na gyaɗa kai na ce, "Allah zai yi mana magani. Kuma insha Allah zan duba wannan al'amarin." Ya fito tsakar gida, ban san me suka tattauna ba, sai ji na yi Titi na faɗin, "Aikin banza, ai dama na riga da na san ba kuɗin ne babu ba, tsabar munafurci ne kawai da son ɗaurewa ƙarya gindi. Idan ma ba namiji ba, menene na kwasar dukiyarka ka damƙa a hannun matar da ko ƙwai bata ajiye ba, balle kuma ɗaya a gida?" Haka ta ci gaba da maganganunta amma ban tanka mata ba, har ta yi ta gama ta koma ɗakinta. A daren ranar kuwa sosai na yi bincike akan matsalar da ta ɓullo kai zuwa cikin gidan. Na kuwa ɗauki alƙawarin sai na kawar da ita, har da zubar min da cikin da ake yi, wanda ba kowa ba ne face Titi, don san ba ta son na haihu da mijinta. Haka na shiga saukar Alƙur'ani domin Allah ya kawo sassauci akan al'amarin Sufyan ɗin. Bayan na gama sauka, sosai kuma nake buƙatar kuɗi domin ina son yin sadaka. Saboda ba ni da su, da na samu wata da maganar ina son samun kuɗi, sai ta bani shawarar mai zai hana na fara shigar da kayan mata na ƙasar Nijar, don can ko babu komai za a siya da daraja. Idan na zo na canja su kuɗi na za su yi albarka. Sosai na ji daɗin shawarar da ta bani. Na kuwa ɗauki alƙawarin tuntuɓar Sufyan da maganar, ko da za a yi sa'a ya amince. Sai da daren ranar bayan ya dawo gida ya shigo ɗakina don mu gaisa kafin ya wuce na Titi. Na ce, "Yayana, wata 'yar shawara na zo da ita." Sai ya yi shiru bai ce komai ba, alamar yana saurare na. Na ce, "Idan ba za ka damu ba, ina so zan fara kai kayana ƙasar Nijar. Idan ya so ko bashi ne sai na raba kayan, wani lokaci na koma na karɓo. Ina kike son zuwa ƙanwata?" Na amsa masa da cewa Maraɗi, nan kusa fa. Sai ya gyaɗa kai ya ce, "Gaskiya ƙanwata, idan ba don wannan halin da muke ciki ba, ba zan amince ba. Amma tunda dai akwai wannan lalura, ki je kawai, Allah ya tsare minki." Na yi masa godiya na amsa da amin kafin ya fice zuwa ɗakin uwar gida. Ni kuwa na kwanta da shirin gobe idan na haɗo kuɗina a hannun mutane zan haɗa kaya zan tafi da su, sai na jarraba kamar yadda ya faɗa ɗin, domin ita kasuwa komai kaɗan ɗinta albarkar Ubangiji ake nema a cikinta. Haka na yi niyya na haɗa 'yan kuɗin hannuna na yi siyayya, na haɗa dukkan wani magani da na riga na yi amfani da shi kuma na san muhimmancinsa. Bayan na gama shiri na gaba ɗaya, lokacin da ya dawo gida a ɗakina yake.
Sai bayan mun gama cin abinci na ce, yayana, dama na gama shirin tafiya Maraɗin ne. Ya ce, Allah ya tsare hanya, Allah ya bada kasuwa mai albarka. Ba zan yi miki gargaɗi da ki riƙe mutuncinki ba, don ni na san wa nake aure. Amma abin da zan ce miki shine ki kula banda mu'amala da mutanen banza. Gyaɗa kai na ce, ina godiya mijina, insha Allah za ka same ni mai yin aiki da dukkan abin da ka faɗa min. Nan muka ci gaba da hira kafin mu lula kogin soyayya. Washe gari kuwa bayan na gama shiri na kuma dama a wannan ranar Titi ce za ta karɓi girki. Na je ƙofar ɗakinta da sallama, ta leƙo ta bi ni da kallo. Na ce, anti, zan yi tafiya ne zuwa Maraɗi. Ai da sauri ta fito daga ɗakinta tana washe baki ta ce, Maraɗi, lafiya dai ko ƙanwata? Mamakin wannan murna da ta kasa ɓoye ta a fili nake yi, har na amsa mata lafiya ƙalau. Wallahi kawai zan je ne, kwana 2 zan dawo. Sai ta kyaɗa kai ta ce, Allah ya tsare hanya, a gaida jama'a, kar ki manta ki kawo tsaraba wa yaranki. Na yi murmushi na ce, insha Allah za a kawo. Haka na fito daga gidan na nufi tasha bayan na sanar da Fadila zuwa na. A lokacin da muka isa cikin tashar Maraɗi, na kalli wani mutum da ke gefe na na ce, don Allah bawan Allah, ba na aron wayar ka zan yi kira. Bai yi musu ba kuwa ya cire password ɗin ya miƙa min. Na shiga kiran lambar Fadila. Jim kaɗan ta ɗaga. Na ce, bestie, ga ni fa na iso. Kai alhamdulillah, gaskiya kin yi sauri. To ki ɗan yi haƙuri, ga ni nan zuwa. Haka ta zo tasha ta tafi da ni gidansu inda suke rayuwa ita da ummanta, domin mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. Su kuma sauran 'yan uwanta mata duk sun yi aure. Bayan na huta kuwa washe gari na shiga gari, duk da dai ban wani san garin ba, na fara tallan magani na gida-gida. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci komai ya ƙare, kuma na samu riba sosai, har da murnata na shirya don komawa Katsina. Don a lokacin ko kwana 10 ban cika ba, har tasha Fadila ta yi min rakiya muka yi ban kwana, tana tambayar yaushe zan kuma dawowa. Na amsa mata da faɗin, aikin san ba a hannuna tafiya take ba. Tafiya ta Allah ce, amma kuma sai wanda nake ƙarƙashinsa ya amince. Ta yaɗa kai tana mai yin murmushi ta ce, Allah ya tsare minki, ya kuma maido da ke lafiya. Muka yi sallama motar mu ta tashi. Ina shiga gida babu zato babu tsammani sai na hangi Titi a ƙofar ɗakina, wanda tun bayan da na tunkaro ƙofar gidan kaina ya shiga juyawa. Sai kuwa na yi wannan mugun ganin da sauri na ƙarasa inda take tsugunne tana haƙa rami, gefe kuma ga wasu layu a hannunta guda biyu. Na ce, anti, sannu da aiki. Na faɗa bayan na tsaya ƙiƙam a kanta. Zumbur ta miƙe don ga dukkan alamu ba ta yi tsammani ko tunanin ganina a wajen ba. Na ce, dama ashe duk zargin da nake yi a kanki ba zargi ba ne, gaskiya ce? Fiki-fiki ta fara yi da idanu. Na tsugunna na saka hannu na ɗauki layin. Ban koyi magana ba na shiga kicin. Na hura wuta na yi bismillah na saka su a ciki. Na koma ƙofar ɗakina. Inda na barta a nan na tarar da ita tsaye. Ban bi ta kanta ba na saka makulli na buɗe ƙofar ɗakin. Na shiga da sallama a bakina tare da yin bismillah. Ban san iya adadin lokacin da ta ɗauka a wajen ba, bare kuma na san yaushe ta tafi. Har na gama share ɗakina na saka turaren wuta, na shiga wanka, wanda bayan na fito na sanya hijabi na, na ɗauki tsarabar da na kawo wa yara na nufi ƙofar ɗakin ta na yi sallama. Na ce, anti, ga wannan na yara ne. Ko ƙala bata iya furta min ba. Ban sani ba, haushi na take ji ko kuma tabarmar kunya ce. Hannu ta saka ta karɓa na kuwa juya, na bar ƙofar ɗakin. Na kai wa yaran maƙwabtanmu kowa alawa da chocolate ɗin da na siyo masa. Ina nan a cikin ɗaki a zaune ina lissafa ribar da na samu bayan na cire kuɗin mota. Sai na gama lissafi sai ga Sufiyanu ya shigo ɗakin da sallama a bakinsa. Ya ce tun daga bakin gate na ji ƙamshin turaren wutar nan na saka a cikin raina Mar'atu Saliha ta dawo gida. Murmushi na yi ina mai jin daɗin wannan yabon da na samu daga gare shi. Na ce godiya mai tarin yawa yayana. Muka shiga hira ina ba shi labarin abin da ya faru a Maraɗi. Sai dai ko da wasa ban yi gangancin sanar da shi abin da na shigo na ga Titi tana yi ba. Washe gari ina kwance a cikin ɗaki na ji muryarta tana faman kiran sunana. Na miƙe tsaye na fito tsakar gida na ce, kai anti, irin wannan kira haka? Saura ƙirs na firgice. Banza ta yi da rahar da na soyi mata ta ce, to shafaffiya da mai, yanzu dai aikin huta ko sai ki fito ki karɓi girki. Dan ba zai yiwu na riƙa girka miki abinci ke kuma kina aikin kwana da miji ba. Shiru na yi ina takaicin abin da ta faɗa, amma babu yanda na iya. Kuma tabbas ina ganin muddin na mayar mata da magana to na faɗi wanwar faɗuwar baƙar tasa. Domin dai a take-taken da take yi bai wuce na biye mata mu yi rigima ba kamar wasu kaji. Na ce to anti za a yi. Sai ta juya ta koma ɗakinta tana faman cika tana batsewa. Don bata samu abin da take so ba. Ni kuwa ɗakina na koma na cire kayan jikina na saka wasu. Na fito na shiga kicin don yin girki.
Wanda sai bayan na buɗe sto ɗin gidan nema na fahimci babu komai na abin da zan iya girkawa. Na koma ɗaki na ɗauko kuɗi, na aiki yara suka yi min siyayya, na zo na ɗaura girki. Bayan na gama na zuba mata ita da yaranta, sannan na kira ta ta karɓa. Na kwashi nawa da na Sufiyan na kai ɗaki. Lokacin da ya dawo gidan, tun kafin ya gama yin sallama ta tsare shi a ƙofar gida. Dama ni na riga na san baka ɗauke ni da muhimmanci ba a nan gidan. Mamaki ne ya kama ni, ita kuwa menene ya yi mata haka da zafi da san ba za ta iya haƙuri har ya sauke gajiyar da ya kwaso daga wajen aiki ba. Ya ce, me kuma na yi miki yanzu? Shi ne tambayar da ya watso mata. Ai dole ka tambayi abin da ka yi min mana. Tunda ta bar gidan nan kusan kullum ba mu ci mun ƙoshi ba, shine kuma ita daga zuwanta dan ita ce mowa sai ka ɗauki uban kuɗi ka miƙa mata ko gashi nan abincin da ta yi yau har da nama a ciki. Shiru yayi yana binta da kallo kafin ya girgiza kai. Ban ji ya ce da ita cikanki ba, ya shigo cikin ɗaki na ransa a ɓace. Ya nemi waje ya zauna, ita kuwa ta ci gaba da surfa ruwan masifa. Wanda daga ji ka san tun daga ƙasar ranta yake fitowa. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.